Hanyoyin da suke sawa jari na kuce ma da yawa daga cikin masu shi. Ƙarfin jikinka wallahi ba ƙaramin jari wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ma. Sai dai shi ƙarfi, kamar da nake gaya muku, ba dindindin ba ne, ba dawama ba yake, babu shi zai fara zauwa. Shi yasa in kaga matashi kwanan bayan can ina wani guri a zamana, sai na ga wani matashi ya hoto yana tahiya irin tahiyar jin ƙarfin nan, ya bubbuɗe ƙirji yana lankwasawa. Ce masha Allah. Sai dai Allah sa ba kawai zuwa za a zauna fada ba, ba kawai zuwa za ba a kwanta a yi ta barci. Wannan ƙarfin da yake ji wata rana zai fara sakawa, sai ga saki hannayen, sai ga ɗan sadda, wata rana sai gan shi da sadda a duki. To ya za a yi ƙarfin da kake da shi tun farkon samun shi ka fara tattalin shi, saka shi guri masu fa'idodi, ya zama ma jari ne da za ka gina. Sai dai shi jarin wannan da ake cewa a gina haka, kiyaye kasuwancin da kake so kai matashi, ba wa kasuwanci ban da kullun da'iman kana wahala a bayan shi. Wannan fasahar da ake so a koya ma, ina da ƙarfi, yaya za a yi kahin ƙarhin ya fara ragewa na kai geci, na kai matsayin da wannan abin da nake aiki nake sa ƙarfin a cikin shi zai dawo shi yake mana aiki, ba ni nake mashi aiki ba. Zan sake don mu fahimci juna da kyau. Là, c'est sérieusement important, yana da matuƙar muhimmanci. Ni ɗan shekara 12 ne na fara jin ƙarfi a jika. Ɗan shekara 10 ne zan iya gudu, zan iya aiki awa 8, 9, 10 in jure. Zan iya aiki tun daga safe har magariba, da safe in tashi rau in jona. Wannan ƙarfin, c'est la puissance, c'est la force. Arziki ne, jari ne, wanda kuma Allah kusan ya ba kowa. Ya za a yi wannan ƙarfin tun farkon samun shi? Ko dai a ala rasulillah. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kaseeran wa nisaa. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya da yabo da jinjinawa sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ni'imar shi da baiwar shi da ƙadartawar shi ya sirrin haɗuwa mai ɗimbin alheri, haɗuwar da albarkacinta muke karantar da junanmu kan wata mas'ala mai mahimmanci da muka ɗauke ta, muka kira ta kuma l'entrepreneuriat, ko hanyoyi da fasahu na ƙirƙirar sana'a domin matasa da al'umma gaba ɗaya a ci gaba, a gudu tare a tsira tare. Hanyoyi na taimakawa kai da kai, taimaka ma dangi, 'yan uwa da kuma al'umma. Kar a manta, har yanzu muna nan a markazanmu ta nazari da karantarwa ta Abubakar Sadiq ta Walala Birni da Magaram a Niger. Kuma yau idan ban manta ba muna 30 ko 1 da wata, da ina cikin bulaguro ban san wani halin ake ciki ba. Ko ina ga zai tashi ko dai 1 da wata ko 30 da watan Rabi'ul Awwal, hijirar manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1446, wanda yake daidai da kalandar masu ɗaukar albashi 3 da watan Oktoba, ko ina ji shekara ta 2024. Yau kuma ina gani za mu tashi akan daura ta 16, ko lissafin ya yi daidai, Da satin da ya wuce ina ga muna zuwa da zawa kan 15, 14. So muka samu nutsuwar cewar 14, 15 ne. Kenan yau za mu tashi akan daura ta 16. Kuma daura ta 16, kamar da muka yi alƙawari a kai, na yi zaton ba zan samu damar ma yin ta ba tun da ɗazu na shigo daga Udaguro, shine bisa kan jari, wanda ina gani da yawa sun jima suna jiran a zo wannan matsayar, tunda wani yana ɗaukan cewar matsalar a nan take, duk da cewar na yi iya gwargwadon nusar da 'yan uwa da wanda suke bibiyar mu cewar babbar matsalar mu ba jari ba, babbar matsalar mu shine hanyoyin kiyaye jarin, inda ake saka jarin, yanda ake saka jarin, yanda ake tattalin jarin, amma ba jarin ba ne matsalar mu. So amma alhamdulillah dai mun zo nan kafar dan mu yi bayani daidai gwargwado hanyoyin da ake iya samun jari, yanda ake samun shi, menene shi jarin tukun, yaya ake samo shi, simi simi ake iya kirgawa cikin jari, kuma ya ake samo su. Wannan in ya haskaka mana dan ka gane, wala Allah kai kana kallon jari a wani guri, ba mamaki kai tuni kana da shi, kai ba ma jari gare ka guda, kana jarurruka gare ka. Kuma wannan dukkan shi fa'idar da muke so mu fa'idantu mun yi karatun shine ka gane idan kana da wannan jarin da aka faɗi, da la'alla da kai kana neman wani abu daban can jari, to ya za ka iya exploitation shi, ya za ka iya fa'idantuwa da shi, ka ribance shi, domin kar ka sake ma ƙarshe wannan jarin ya ruguje. Zai iya rugujewa, zai iya ɓacewa, zai iya zamantowa an wuce shi, ba da shi ake zamani ba. Wannan su ne daidai gwargwado ina gani, kuma da wuya daular nan kaɗai ta iya ba mu dama mu haskaka, wala Allah sai mun tsallaka daura ta 17, wanda in mun yi haka nan kuma za mu je mu shiga waɗansu bayanai masu fa'ida bisa kan hanyoyin da da yawa daga cikin mutane suke amfani suna ruguzar da jarinsu don a katange. In an same shi, za a katange shi? In mun san yadda ake sa hannun jari, mun san yadda ake ababen da ake buƙata wajen ƙirƙirar kasuwa, ina za a yi, yaya za a yi, ya za a yi, duka aka san wannan. Kuma ga kuɗin, to a kiyaye ina ne in an jefa kuɗin kuma zai iya tafiyar shi, wani karambani ne in an yi kuɗin zai iya sulluɓewa, jarin zai iya tafiyar shi. Insha Allah haka za mu je a hankali daidai gwargwado har mu kai zuwa ga gecin inda za mu tsaya. Dama muna cewa la'alla muka je daura zuwa ta 20 ta wadatar. Muna fatan Allah sa lokacin ya isa. Don haka matashiyar mu ta yau shine simi-simi ake iya kirgawa cikin jari, yaya ake samu su. Wannan kuma ina fatan matasa da yawa za su tsaya su saurara saurare na basira da kuma fatan ainihin a samu alheri da fa'idodi masu yawan gaske. Don haka ina da hanyoyi guda 10 da zan ba ma matasa shawara a kai, wanda dukkansu hanyoyi ne na jari. Kuma kowanne zan yi iya gwargwado in ba da masallai don ka gane jarin ne. Hanya ta farko daga cikin jari da yawa suna ɗaukan shi sako-sako, musamman ma matasa. Ina ce matashi shine ni ina kiranka tun daga ɗan shekara 12 zuwa shekara 50, 55. Gaskiya nakan saka cikin wa'inda za su iya ribantar wannan hannun jarin, bar ma cikin baiwa ta Allah subhanahu wa ta'ala da ni'imar shi zuwa ga bayinsa, mafi yawancin al'umma Allah ya ba su wannan jarin. Ba zan can wane yana da shi ba ne wane ba da shi, kusan diyawa kai zaka iya cewa kusan kashi 98 zuwa sama Allah ya ba su wannan hannun jari. Shine ƙarfi.
Shine ƙarfi. Kuma kaga ƙarfi, ko ina ce ƙarfi, ƙarfi dai haka, ƙarfi na gero da Bahaushe yake cewa, ƙarfi na kada mutane, ko ka gane shi ƙarfin, ba ƙarfin mulki ba, duk ba su nake kallo ba, ƙarfi na jiki, wanda kaga Allah subhanahu wataala ya tunatar da mu a cikin Alkur'ani, shine ya halicce mu daga ainihin a ruwan mani, daga nan ya kai mu zuwa ga gudan jini, zuwa ga tsoka, ya lulluɓe tsokar ƙashi, sai da ya kai har wani matsayi sai ce kuma sai na sa muku ƙarfi a jikinku. Bayan haka, bayan ƙarfin kuma wani lokaci za ku zo ku zama masu rauni. Ashe wannan ƙarfin ana kwatanta ba ƙarfi ba ne kawai na ka je ka tile shi ka yadda shi banza wai, abu ne da ya kamata ka ribance shi. Ƙarfin jikinka a matsayinka na ɗan shekara 12, 15, 20, 25, 30, 40, 45, 50, 55, kai wani har zuwa 60. Wallahi ina ma shawara matashi, kakka bari wannan ƙarfin ya zamanto kawai haka nan ya shuɗe baka fa'idanta da shi ba, gayar fa'idantuwa. Dan tun babu shi za a fara samun shi, a kai gayar samun shi kuma a fara sabka. Da kwai allo da na furta muku yadda za mu zo gurin da dole sai an ka Allah, inda za mu zo ya ake tsara shago, ya ake tsara stock, ya ake bambanta uwar kuɗi shi jarin da riba da kuɗin ajiya da kuɗin oda, ya ake warware su kuma a cikin sauƙi. Ya za ka ware wannan wanda in baka da shi kuma kama ka faɗi, baka iya shi ba, kawai za ka shiga ɗirmaniya. Wannan kuma suna cikin hanyoyin da suke sawa jari na kuce ma da yawa daga cikin masu shi. Ƙarfin jikinka wallahi ba ƙaramin jari wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ma. Sai dai shi ƙarfi kamar da nake gaya muku ba dindindin ba ne, ba dawama ba yake, babu shi zai fara zauwa. Shi yasa in kaga matashi kwanan bayan can ina wani guri a zamana sai na ga wani matashi ya hoto yana tahiya irin tahiyar jin ƙarfin nan, ya bubbuɗe ƙirji yana lankwasawa, ce masha Allah. Sai dai Allah sa ba kawai zuwa za a zauna fada ba, ba kawai zuwa za ba a kwanta a yi ta barci. Wannan ƙarfin da yake ji wata rana zai fara sakawa, sai ga saki hannayen, sai ga ɗan sadda, wata rana sai gan shi da sadda a duki. To ya za a yi ƙarfin da kake da shi tun farkon samun shi ka fara tattalin shi, saka shi guri masu fa'idodi, ya zama ma jari ne da za ka gina. Sai dai shi jarin wannan da ake cewa a gina haka, kiyaye kasuwancin da kake so kai matashi, ba wa kasuwanci ban da kullun da'iman kana wahala a bayan shi. Wannan fasahar da ake so a koya ma, ina da ƙarfi, yaya za a yi kahin ƙarhin ya fara ragewa na kai geci, na kai matsayin da wannan abin da nake aiki nake sa ƙarfin a cikin shi zai dawo shi yake mana aiki, ba ni nake mashi aiki ba. Zan sake don mu fahimci juna da kyau. Et là, c'est sérieusement important, yana da matuƙar muhimmanci. Ni ɗan shekara 12 ne na fara jin ƙarfi a jika. Ɗan shekara 10 ne zan iya gudu, zan iya aiki awa 8, 9, 10 in jure. Zan iya aiki tun daga safe har magariba, da safe in tashi rau in jona. Wannan ƙarfin c'est la puissance, c'est la force. Arziki ne, jari ne, wanda kuma Allah kusan ya ba kowa. Ya za a yi wannan ƙarfin tun farkon samun shi? Ko dai a horar da matasa su amfana da shi, ko kuma in yanzu kana ji na ka fara amfana da shi, ko kuma ya zamanto in ma a da baka amfana da shi ba akwai sauran shi yanzu, ya za ka yi ka fara amfana da shi? Kai ya zamanto ƙarfinka kawai ya ƙare a kwalliya da yawo a titi da zama a fada, kaga shi baka ribanta shi. To wannan ƙarfin tunda Tun daga babu shi za a fara samun shi, a ci gaba da samun shi, a kai gayan samun shi, kuma sai fara sabka yana ragewa har ya kai gurin da wala Allah wata rana daga zamna an ce itse sai ka tattokara da kyar ka tashi. Da ku ba mamaki in ma kana wani training ɗinka daga zama aka ce tashi, za ka yi zullo, ka ɓura ka cira ka yi tsaye, saboda akwai shi. To ka sani idan akwai shi a yau, akwai shi gobe, akwai shi jibi, ba mamaki gata ya fara ragewa, gatariya zuwa gatan gatariya, ya sulluɓo ya sakwaƙwace gaba ɗaya ya lalace. Shekaran jiya ina jami'ar Maraɗi muna aiki, sai na ga wani lattijo, sai na ce mishi, lattijo, robobin da ake shan ruwa na o mineral ina so in an ƙare a tattaro mana shi, zan baka wani abu. Ba kyauta ba. Yana zamne babu aiki, to ga aiki. Sai shuru ce, to mai gida ba laifi. Sai kira wani matashi, sai ce da Allah a tattaro, ka sani ba na iya tashi, ba ƙahuwa. Wannan lattijan yanzu inda yana da shekara 60, ba maki a lokacin da yake da shekara 30, da a lokacin da mashi wannan tambayar ba zai nemi wani ba. Amma yanzu ba ƙarhin, ƙafafuwan ba sa iya aiki yadda ake so, ƙarfin jikin ba zai ba da damar ba, ko da ana so a yi, a iya yi. Da ni da kai da kowa matashi ne, nan ne zai tafi can zaka. Akwai ƙarfi yau, wata rana ƙarfin nan babu shi, tahiya zai tashi kyal, kwanci kyal, tahiya da kyar. Wata rana sai kaga ana kama ka in zaka tashi, a kama a cira kai tsaye. Wata rana in zaka tafi sai ka ɗauko sanda ka ƙara ƙafa ta uku. Ana nan ana nan, wata rana sai ka ga ma ƙafar ta uku ma ta yi wahala, wala Allah sai dai a saka a wani abu ana tura ka. Shine nake ma zance wannan lokacin yana zuwa. Kahin ya zo yaya mi kai da ƙarfinka? Shine kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka ribanci wa'insu abubuwa kafin wa'insu abubuwa, ka ribanci ƙurciyarka, sarmantakarka, ƙarfin wannan na jiki kafin lokacin rauninka ya zo, dan yana zawa. Yanzu zan iya tashi wala Allah in yi nafila raka'a 13, raka'a 11, in sabke izihi biyar shidda a tsaye daren daƙam, wallahi ba matsala, in kwanta in yi barci in huta, da sahi in cira in ji ni rau. Wani ba zai iya ba. Shin kana yi? To in ba ka yi ba yanzu kana da ƙarfin, ta kwai ranar da za ta zo baka da ma ƙarfin da za ka yi, balle ma ka yi ko da kana so ka yi. Azumi Litinin, Alhamishi da sauran azumi, Allah ya baka ƙarfi, baka da matsala, ka iya supporte. To ishi a yanzu, wata rana za ta zo wala Allah cuta ta hana ka, ko kuma rauni na jiki ya hana ka. Shine Abdullahi dan Amr dan As yake cewa Annabi ya ce da shi ya rage, ce ba zai rage ba, zai iya yi. Aka kai shi gaya. Gaya shine azumin Annabi Dauda alaihi salatu wassalam, yau ayi gobe kar ayi, saboda ga jiki da ƙarfi, ga haddal Alkur'ani ko da yaushe aka ce kar yayi, ga kiyamul lail kullun aka ce ya huta. Yace ma Annabi ni ho zan iya fiye da haka. Annabi ce kai tsaya dai nan na tsaida ka, azumi yau gobe ka sha, yau gobe ka sha, haka za ka yi. Sai ga sha lattijantaka, rauni ya zo, in ya ɗauki azumi yana suma. Aka ce haba haba Abdullahi, a ajiye a bari. Ya ce Annabi ya nema mana sauƙin nan na ƙiya, yau ko babu shi, tunda na ya ce in bari ban bari ba, yau ko bani da damar in bari, haka zan ci gaba da yi. Haka yake ɗaukan azumi yana suma. To wannan kuma fannin da muke magana akan shi yanzu shine fannin kasuwanci, ƙirƙire-ƙirƙire, hannun jari ne wannan ƙarfin naka, ya za ka yi utilization domin ka samu riba, ya za ka yi aiki da ƙarfin nan domin ya zamantuma wata hanya ta shigowa. Kaga ba sai ka ara a gurin wani ba, ba sai ka ce ba ni bashin ƙarfin ka ba, naka ne, a jikinka yake. Ashe ko in ko akwai wannan fa'idar ta wannan ƙarfin, to ka san ƙarfin nan kuma ana buƙatar a yi a samar da shi da kyau, a inganta shi. In ba haka ba, kowa na da nashi ƙarfin daidai gwargwado.
Amma shi ma da koyon da ake optimizan shi, a inganta shi, a ƙara shi ya kai gaya. Shine kana matashi, kakka zamanto sololo wallahi. Kakka zamanto sololo. Ga kanan kana tahiya kamar amma alluran mai, kana yarki kai kadai. Ya za a yi an ganka a gane matashi ne kuma akwai shi ƙarfi? In an ce a zabura da gudu, zaka zabura da gudu. In an ce a ɗaga, zaka ɗaga. In an ce a kada, zaka kada. In an ce a buga, zaka buga. Ba buga ba ta faɗa ba, zan can faɗa nake ma mutunci. Yana iya buga abubuwa da yawa. To wannan kuma sai kai capitalism shi. Ya ake samun shi wannan? Kowa Allah ya bashi ƙarfi, amma kowa iya gwalgwadon yanda sai ka tada wani sarcece daga alamar akwai ƙarfin, sai dai bai ingantar da ƙarfin a jikin shi ba. La'alla sai ka samu wani ɗan sololo, ɗan shankalkali, sai ta da mishi gajiya, ko kuma ya aikin da shi ba zai iya ba. In ko yayi, to a ranar sai an kai shi likita. To a wannan gurin nake cewa matasa shine irin abin da Asma binta Abubakar Siddiq ta kama Abdullahi ainihin Ibn Zubair, Abdullahi ɗan Zubairu. Aka ga cewar shi gugar shi ma da yake jan ruwa a cikin sa'annin shi, ita tashi special ce. Idan ana ma yara sora sa'annin shi, wanda za ta ɗauko so guda, to shi tashi so biyu take ɗaukowa, kuma haka za ta sa ya ja ya huddo. Idan an tafi bayan gari an ɗauko icce, inda sauran yara kai guda za a ɗora musu, sai ta lubga mashi kai biyu. Sai aka tambaye ta, haba ki tausaya mata? Ce a'a, matashi gwarzo nake horarwa. Wannan kuma mace kenan, matashi gwarzo, saboda tana kallon shi la'alla wata rana zaman to kwamandan na musulunci. To idan kuma kai kwamandan da ka ji karan bindiga za ka tsere kwamandan ne? Idan an ce a ruga, kai kuma sai a kama da gudu, kai kuma ka ce ba na iya, sai an ɗauke ni mun tafi. To wannan kuwa nakan sanar da matasan ya kamata ka horar da jikinka. Kakka zamanto ɗan kwalisa, kakka zamanto ɗan san banza, ɗan kwalliya, ɗan ado kawai. In adon ne, amma da ni da ƙarfin a jikinka, ta yanda in ka zo tsaf sai aka ce ga wani aiki za a yi ma na ƙarfi ne, ɗaga wannan iccen za a yi kana ɗora kan waccan motar. Daga ah to ah wannan ma ai zan ci wannan kwantarar. Ka cire kayan ka aji, ka tadawa kanka zufa, ka yi ka amshe kuɗin, ka koma ka yi wanka, ka sa kayanka. Akwai matsala ne? Ba matsala ko kaɗan. Shi yasa akwai waɗansu film da za ka ga ana ta yaɗawa, musamman ƙasashen China. Ka ga wani da na ga an gwado shi kwanan nan, gonar dawon masara jibgegiya gare shi, amma wallahi gurgu ne, ko ƙafa biyu bai da, ƙafa biyu babu su. Haka yake tsallawa yana tafiya, ya je yi noman, ya shibka, ya yi ƙalan, kuma ɗiya mace gare shi, ya goyo da rarrahen ya zo gida da su. Wani za a gwado shi a wata kura ke ja da ƙarfi yana rarrahen ya turo to ba ƙahuwa, kai kuma da ƙawahuwa bi radan daƙam da zabga-zabgan hannaye, amma kuma ka zama sololo, sai san banza, sai dai a baka, sai dai a mana, a taimaka mana, a agaza mana. Dala wannan kalmar ta huta daga cikin bakin matasa. Bari masu rauni, bayan Allah miskinai, jama'a a taimaka mana, to eh a kalle ka. Amma zan sai ka ga wani ƙato ya zo mata barkalla, ya hika ma a alama ƙarfi da lahiya, amma sai zo bismillahir rahmanir rahim, jama'a ina cikin kaza, a taimaka mini. Ina ma ka ce a bani wani aiki jama'a in yi, ina cikin tahiya ban san gari ba, a samu mana wani aiki jama'a in yi dan samu guzurin wucewa. Kaga me kuma kai da gaske, kakkai na ƙarya irin wanda aka ba mu labarin wani, wai sai ya ɗauko matar shi da ɗiyan shi da ƙaton gatari, gashi kuma sarce ce, sai ya rataya, wai sai ya zo ya tsaya gurin mutane ce jama'a wallahi tun da safe nake yawo na rasa aiki, kuma ga iyalai tare da ni, sai ya nuna muku su, su kuma duk sai saki jaki.
Saboda son banzar wannan. Allah ya taimaka min da abin da za mu samu abinci. Kai sai ka ga cewa to ai wannan ne ma yake yi, tunda yayi ƙoƙari ya fito kuma duk ga iyalan ma, gidan ma, kamfanin gaba ɗaya yake yawo. Sai ga bari a taimaka mishi. Kawai ran nan wani abokin ya ce sai suka zo gurin su fadar su. Sai ga wallahi daga sai yake wannan tabarkalla. Yace a tunda haka ne da ko an suku tattara itace. Bari a ɗauko a baka ka haskara. Tunda aikin ka ne. Kuma cewa yayi wallahi a nihin shi in yayi aikin zai bashi gudunmuwa mai kabri, ba wai zai kalli aikin da yayi ba. Aka shiga aka ɗauko mishi kututturan ice gwabza gwabza aka aji. To ga su aiki ya samu, ba a samu ba, gashi yanzu ya samu, ga hili ga mai doki. Yace suna can suna hirarsu, suna jin dai kwash kwash, can hira ta hira suka shi shiru, suka waiwaya, ba gatarin ba mai gatarin ba iyallan masu gatarin. Ya bi kara ya zage, ashe ƙarya ne kawai, ƙarya ce. So kai da gaske a san wane in dai aiki ne na ƙarya ka taɓo shi ba matsala, garanti ne. Kuma wannan bai da bambanci kana da ilimi baka da ilimi, wannan ƙarfi ne Allah ya maka shi. Kakka ce diplom gare ni, ka san wani saboda ƙaryar banza da BPC sai ce bai aikin ƙarfi ba, da BPC ba fa diplom ba ne ma na kirki. Ni ban san ma me a hudda shi ma daga layi wallahi, tunda ni ban ga ma yanzu me za ka yi da BPC da dai za a huta kunya, za a huta kunya, a za ka iya shiga iko kaga, amma ikon BPC ne kai ka a in ka je gaban 'yan ta'adda shi za ka ɗaga ka nuna musu tsere. BPC za ka nuna musu ka ce kai ku kalla BPC 2024, sai su zauga da gudu. Ah, ƙarhin dai ne, riƙe bindigan ne, juriyar ce, ƙarhin ne. Ko ka kai general, amma general ne ba ka da aiki sai dai kana cikin AC kana ta danna na'ura, eh kwalkwalo za ta yi. Amma ina ma general ne kuma daga an taɓa ka za ka je fagen daga, irin yadda annabi yake, irin yadda Sa'ad ibn Abi Waqqas suke, irin su Khalid, general ne, malamai ne, su karantar su je gaban dagar kuma a buga da su. Amma dan ka tara kwali, kuma kwalin ma irin BPC, ma sai ga dan BPC na doro shi fa, ai na yi lakwal da BPC ka je kai ka aikin nan, kai yaro kai Allah ɓoye shi da Allah kakka faɗi kyanta ma kana da shi bar faɗi shi kake da. To balle baka ba Allah shi ma da bakinka da wata ƴan lisans ɗin ka zo kawai kai ka yawo da takardu kana bin kana jiran wai ayi appel d'offre a buɗe konkur, ko baka komai sai dai a jibga tokaci ka ɗora shayi kana sha ka fito kana ƙwambo a titi, daga an taɓa ka sai shagen turanci na banza, faransan ma bai zamna ba, cike da fot ana kai sai ka gana ta ƙarƙara turancin, zamna ka yi turancin ka gani in turancin ya baka. So wannan shine abin da muke cewa matasa su gane wannan ƙarfi ne, ƙarfin wannan kuma jari ne, kuma ta ko ina za ka iya aiki da shi. Kakka kalli kai ɗan gidan wane ne ko babanka yana da kuɗi, ƙwaci da ƙarfinka. Da radda baban nan naka ya zamanto mushi, ya yi gawa, aka raba gado, baka da ƙarfin, baka iya exploitan ƙarfin ba, banza ka iya ci da laushi, dandanan za ka laƙwame kuma sai da ta hema yanzu za ka gane kwaranka. Yawa daga cikin ɗiyan masu kuɗi ku bincike su yau ku shi. Kakkai alfahari da kuɗin babanka, duk da za mu je wannan layi. Kwaci da ƙarfinka, kuma ni ban gama ba abin da yake kowanne daɗi a gurin matashi illa aiki da ƙarfin shi domin yayi ya zama to mashi jari. Kuma fannin yana nan diyawa, ga noma, ga kiwo, ga gini, ɗaura waya, duka aiki ne na ƙarfi. Plomberie, electricity, ginin rami, wa'innan duka aiki ne ƙarfinka ake buƙata yanzu ba ma iliminka ba. Ke zo ƙulla. Kwanan bayan ta muka zo za mu ƙulla wa'insu wayoyi bar de says, za mu yi wani beni hawa uku. Aka kawo mana wani fera na cewa wannan ba yayi ba. Saboda shekarun sun tsallaka ba zai iya. Yace injiniya na iya, na ce a baba a bar ma matasa wannan ina da ɗiyana matasa. Ce shikenan.
Na ce ga inda nake so a mini kudaj bar da ce. Wajen yanka ma na ga dakyar suka yanka su. Ce kaga wannan ɓata mun lokaci za su yi. Da safe na zo ba a yi ba. Ce ya aka yi? Ya ce ba mu da kile na kirki. Na ce harkar nan lattijo a barta. Suka yi ƙirine su ne guda an kasa lankwasa ko ɗaya. Na ce ma shi wanda ake ma aiki, na ce maganar gaskiya a ji a samo mazaje masu ƙarfi a jika. To ina ce ko ku je maƙera. Aka je ku maƙera aka samo sarta-sartan matasa. Aka ka saka kalla suka ce sai mun kai shi can. Na ce to an kai mana shi can ka a ƙona mu. Ba na son a sa shi cikin wuta. Da ƙarfin. Ka yi shura ka ce to yadda za a bar mu kayan aikin nan. Ba Shagari na zo duk an lallankwasa su. Suka ce amma an ci biri ba wutsiya. Amma ai da ƙarfin ne. So ashe kaga kenan fanni diyawa yana nan bagwas bilis, ƙarfi ake buƙata. Wani abokinmu yana durwa a jami'a, juju ne yanzu, babban juju ne. Ya ce wata rana ta yi tsami a Niamey. Ka zai juju ne ce a'a mu fa gaban nan han kuka sake mu ne za mu hudo dokar ƙasa ba. A'a. Ya ce kawai suna karatu HDN ne ta ɗaure a Niamey tak. Ya ce la suka fito neman aiki gwadala suka tada wani chantier. C'est la première fois kwaɓa siminti ɗaukan birgi ɗorawa a sama. Kai ka zo ka ce moi je suis un juriste. Je fais droit troisième année kai sai kore ka lebura. Ladabi za ka yi kawai ba kowa ba ne kai yanzu me diplom ɗin ƙarfi shine diplom ɗin a gurin. Wani diplom gare ka ƙarfi na iya shike. To wannan fannin ina ba matasa shawara kuma lokaci ne na yanzu da ya kamata ka yi aiki diya ka koyi shi na ƙarfi. Training ne, motsa jiki ne, ƙara inganta lafiyarka za ka yi. Sai jari na biyu da diyawa ba sa ganin shi jari shine lafiya. Idan Allah ya maka lafiya to ka san jari ne. Je likita ka gani manyan masu kuɗi. Je likita ka gani manyan wanda sun san yadda ake neman kuɗin. Amma rashin lafiya ta sa sun zo ɗan an kai su an ajiye an jingine. Ashe idan Allah ya baka lafiya a yanzu, kana da wani jaran da da yawa ba su da shi. Kuma in ba ita lahiyar, ina tabbatar ma matsalan ma za ta cinye jihar ko naka ko na wani. In dai an ce za a nemi magani, shi sa ka ji an ce ba lafiya, an ta yi Tunisia, an ta yi Maroc, an ta yi Egypt, an ta yi ana ta koram neman magani. Idan Allah ya sa jikinka lafiyar shi lau, to igauga ka ribanci wannan jarin kafin ya ɓace salwanta. Sai jari a ina ake samun lafiyan nan Allah yake bayar da ita. Amma ka kiyaye, akwai abubuwan da kakka sa kanka za su ruguzar da kai. Yau kuma shine abin da muke kira ga gwamnati da hukuma da matasa a kiyaye hanyoyin shaye-shaye. Yau da yawa daga cikin matasanmu da ya kamata a ce su ne ƙwararru a fanni daban-daban, suke ayyuka mekanikanci, plomberie, electricity, gini, ferraillage, kwaɓa yin birgi. Ko kun san wani lokaci a nan garin masu birgi muke nema mu rasa? Masu yin birgi ake nema a rasa. Birgin laka ma da muke ranawa, duk yawancin ginanukan da muke wa'insu masu ƙarfin ƙarfi ba birgin laka suke ba. Birgin lakan kake tura kuma in ka ce layi ne. Kuma kawai kana zaune za a kira ka a ce wani an samu dubu kaza, igauga ka ɗauka, amma in baka zo da wuri ba za a sayar ma da wani. Za ka je kwa diplom ne na BPC ka ce to ga diplom ina zan yi birgi, ba shi ba ne ƙarhin ne kawai. Sai ka kwaɓa ka yi shi. Da sunan fanninnika da yawa suna da ƙarhin. To amma wannan ƙarhin da ake zance ka kiyaye in ba lafiya kuma kana ji kana gani za ka bar abu. Abin da kana ganin da kwai lahiyar za ka iya, amma saboda rashin lahiyar za ka ga ba ka iya yin shi, kuma za ta yi limitanka. To a wannan lokacin kuma babban abin da yake kama matasa mai illa shine Subhanallah, ba wai ma ba rashin lafiya ce ta gangar jiki ko tension ko diabetes ko wata cuta daban. Galibi yanzu matasan mu wa'insu suna nan ana ruguzan mana da su da gangan ta hanyar ƙwayoyi. Ku kalli dai da matasa suke shan tramol, shisha, a sa abubuwa aka ce furcik a ciki. Kwanan bancin aka mana wani matashi ya bugu, na ce ya aka ya ce wallahi baya sha ma shi, amma abokin shi ya ta mishi, ya ta mishi, ya ta mishi a daidaita yake, ya ce kawai ya ɗauke shi kai shi wani guri, ashe an haɗa wani abu a ciki, kawai ya zuƙa sai saki layi. Tun daga nan da Magarya ya tafka da gudu, ya kama hanya sai dajin Magarya. Aka wuni ana neman shi, aka rasa shi. Kuma ƙauyen da ya je na Magarya sun tire shi ga ƙauyen. Aka tattaro, aka riƙo shi, aka sa mishi kaya, aka yi cigiyar inda yake, aka dawo da shi da Magara. Kai yanzu wannan zai je gyara mota ne ko gyara moto zai ko gini zai ma? Kaga ya hau sama yayi gini, wannan faɗuwa zai, asara za a yi. Kaga yayi kabu kabu da kyau, kaga yayi a daidaita da kyau. Ko ku kalla da kyau, rashin lahiyar takan sa wa'ansu comportement a cikin wa'ansu sana'ar. E tunanin ɗan adaidaita sha ƙwaya ya ɗauko mutane, ko e tunanin ɗan kabu kabu ya ɗauko ƙwaya ya ɗauko mutum. An jima ake ba mu labarin wani ya ɗauko wani mushen ko filo ne ko mushen histoire ne a bayan shi, wai ya gangaro ga tudun fos, sai ke ce mishi me sai mushen duka mun kusa. Shi a shetin ta kai shi 99%, shi bai san ba wace duka hake, a dai duka mun kusa. Shi ko mace da 'yan takardun shi kawai a tsaye yayi ƙememe a bayan moto, wa ashe ƙarƙashin tedam zai bi. Ai ranan ba a yi kur ba. A? Eh, ya ce kawai ya ga an tunkaro, kai ko ba abin ka mushe ƙure ba. Ya ce shi ma ya yaƙo ne ya dudduke, suka dudduke, aka yi bara aka wuce. Can ya gane dai an bar gurin. Ya yi sharu, aka kashi lakwal aka aji. Ya je ya zamana yake kallon elef. Yake ta je viens juste de voir la mort. Ido da ido, yanzu nan daga mutuwa. To kaga irin waɗannan suna gansu a kasuwanci, a sana'a da yawa, ya za a yi aiki. To wannan kuma ba ƙaramar illa bace, shi yasa muke fatan hukuma gaskiya, masha Allah, gaskiya na ga sosai polisai suna ƙoƙari, musamman ma dai a unguwar nan tamu. Ina farin ciki da daddare zan wuce in gansu suna sintiri. Eh, ba ku da takardun moto, wannan wata matsala ce daban. Wannan wata matsala ce daban. Amma aikatar da matasa masu shaye-shayen nan ana kamawa domin a kiyaye matsalar nan. Wallahi abu ne mai kyau. Da wanda suke kuma odar ƙwayoyin wannan. Ya kamata doka ta yi ƙarfi, in ba haka ba wata hanya ce ta ruguzar da matasa gaba ɗaya. Kuma ku kun sani matasa sha ake sosai. Sosai suke sha, wa iyazu billahi. Karas yanda ake abin yana sulluɓuwa na shigowa har garin. Kwanan bayan na je Magare kawai muna zamne. Sai wata ta kawo lokacin mangwaro ne, ta kawo mangwaro muka saya. Sai na bata kuɗi ta ba mu canji dimil. Wani tashi yana zamne ya yi shiru, ashe jiƙa ce ta yi. Sai ce mata kayan sa miki canji. Buhun lata ce. Sai ta bashi. Sai ya tafi. Muke jira. Ni ban san shi ba. Wai ita zaton take na san shi. A ni ko ina ruwana, ni ma daga wancan tahiya ta kawo ni. Ya tashi ɗan ya zagaya ta yi. Shiru. Na ce mata ke mu tahiya za mu jira ne. Ta ce to ni to bar mu nemo shi. A nemo shi kuma canjin sai an nemo wanda zai je wanda ya je nemo canji sai an nemo shi. Sai aka ce aka yi, sai wanda sai gurin muka ce musu a da wani matashi ana shi ya amshi kuɗi, suka ce inna lillahi, ku je ku nemo shi. Ya je sai tramol. Ce tramol kuma da kuɗin mu. Aka zabura neman shi, ko aka tara shi a baya har ya so yana ya sha yayi shiru a bayan ɗaki. Eh, yayi shiru ya nutsu.
To kaga wannan ba ƙaramar alloba ba ce. Duk abin da zai kama ka rauni a jika, ni shi yasa ban nasa matasa wallahi ko kafe ku yi kasha. Yawan shan Lipton, yawan shan ciyawan nan da shiga tuwa shiga, ku bari ƙarfin tunda akwai shi lahiyar shi lau, ku rene shi, ku yi tattalin shi. Motsa jiki da ake so, in aikin ka daman na motsa jiki ne ya ishe ka, ka je ka yi leburanci, ka je ka yi aiki, ka je ka yi aikin fasahar hannu, ka yi aiki na kazar-kazar, tu ka ɗan buɗe otal ɗinka, soya doya, soya kihi, soya kaza, abubuwa na ci gaba, ƙarfinka ya ci mashi. Wallahi arziki ne, tattalin arziki ne. Kakka ce ni ɗan gidan suwana ne, kai gidan suwanan banza. Kakka ce ni kaza gare ni, ni suwana ne, kai ba kowa ba ne. Ƙarfin nan naka ribantar shi ka gina wani abu. Wallahi ran nan muka tashi daga nan. Daga nan muka tashi na huta, sai wani ɗan uwa yake ce min, mala, abin da ka faɗi gaskiya ne. Abin da ka faɗi gaskiya ne, dan ni na aikata tabbas ne. Yace kuɗi na samo na tsallako daga wata ƙasa na shigo ƙasar mu. Na samu ɗan uwana yana ƙauye ya iya fasaha, ko sai na bashi jika 10 kaɗai. Nace sai zabuwa mace guda biyu da zabo guda. Ya saya. Yace malam kawai in gaya ma ƙaramin labari shine maulidin da ya wuce sai da na sayar da ciniki na jika 70. Daga jika 10. In kana da cinikin da za ka yi na jika 70 ba hanya bace ta samu? In ba ƙarfi ba lafiya za ka iya yi? Shi wanda yake bin zabbin da gudu kana ga in ba da lafiya a kwance zai kamo su zabbin? Ko a kwance zai yi aikin? Ko ba ƙarfin zai yi aiki? So ayyuka suna nan masu kyau, amma ka kiyaye wannan lahiyar taka, kakka bari kowa ya ɓata ma ita. Kai ɗan boko ne sai ka tar da ƴan boko ƴan jami'a suna shaye-shaye, su taɓa lahiyarsu su ruguzar da karatunsu gaba ɗaya. To ya kamata mu gane jari ne. Allah ya baka lahiya, karka ce wallahi yau sati ni ban ma san ciwon kai ba, to sai mai. Akwai wanda zai gama haka, ce ni bana cuta ma, ni wallahi ban cika masassara ba. To alhamdulillah tunda baka masassara, lahiyar yaya kake ribantar ta? A ni wallahi ban saba shaye-shaye ba. Da ko wanda ya ce wani shi wallahi rabban shi da ya sha magani sai shekara 2 ko fara bai saba. Wallahi ya shiru. Alhamdulillah lahiyar kalau, wannan lahiyar jari ce, kuma ka sani abu ne da Allah zai tambaye ka yaya ka ribance ta yanzu, idan wata rana za ta zo ka kasance baka da lafiya. Kuma a wannan gurin za mu ce ma matasa ai ka bi sannu sannu, ka ɗauki moto fa kana jin ƙarfi a jika, sai ka shigo wata kwana wani kwatsam sai karya ma ƙafa, shikenan ko ka dawo ka zauna kana jiya. A kiyaye circulation ɗin wannan, kalli yadda mutane suke a circulation saboda Allah. Ko dai shaye-shayen ne, duk da ni ne abu guda biyu ne, jahilci da shaye-shaye. Don wani abun mai hankali ba zai yi ba, wani abun ko mai ilimi ba zai yi shi ba. Gana wani bawan Allah muna tare da shi kawai, yanzu wannan layyar ta wuce, wancan layyar ta wuce, ya je kawai yana zaune a gidan shi bawan Allah. Ya je kara ya dawo, daga zuwa kara ya dawo kawai ya shigo, wayan yara sun yi ko anturuwa suka matso inji da gudu, yana kauce musu kan shi da kawar shi, suka karya mashi kafa suka ajiye shi kun shekara 2. Sai yanzu yake dan ƙara koyon tahiyar banza wai sai su lahantar da kai. Kenan in ana tuƙin nan dan Allah ai ka bi sannu sannu, ba ka kalli kanka kai ma in kai hatsarin matsala ne a karan kanka, ko matsala ne akan al'umma, matsala ne akan jama'a, akan uwayenka da abokan uwayenka da dangi. Ai ta zuwa da zuwa ganinka duka bata mutane lokaci. Kuma da yawa wani aikin da gangam ne, kaga feruci ta kunna kawai ne zo wuce. Jiya da daddare ina tuƙi a garin Maradi, na zo feruci na tsaya, sai wayansu matasa suka zo suka wuce a moto a daidaita, sai ɗaya leko sai ce masu hankali ba sa tsayawa. Kalli fa saboda Allah. Eh, ka matasan mu Allah shirye mu. Kenan duk da muka tsaya fa mu ne fa marasa hankali. Kalli yanda abu ya juye mana, yanda ake kallon abu a lanzaya. Wai kai ka tsaya a feruj in ma kai ne baka da hankali. Shi wanda zai zo ya wuce shine mai hankali.
To kaga shikenan da ame da to rouge ɗin tsayawa, a rouge ɗin wucewa, vert ɗin kuma shine mi? Shine tsayawa kenan. Kalli wannan juyin juya halin malam. Kuma wallahi suka danna suka tafiya su. La ilaha illallah. To wannan ya kamata gaskiya hukuma ta tsaya tsayin daka akan wannan tsarin. Kuma al'umma ta kama, kuna tsaye wani zai zo yi wannan abin kuma kowa ya sa mishi ido. Kowa yana kallo, ba wanda zai mishi nasiha, kuma ka mishi ma nasiha sai ma ku tsara. Kenan sai mun kiyaye lahiyar, mu tanade ta, duk abin da ka san zai ma illa a rayuwarka rage shi, kiyaye shi, kuma ka yi tattalin lahiyar. Wanda wala Allah a ƙarshen wannan muhadar za mu zo wani fanni daban da muke kiran shi médecine prophétique, tibbin nabawi, kasuwanci ne ma, amma ina son in horar da ma matasa akai domin wata natija mai kyau a gurin. Wani bawan Allah ma yana gaya mana cewa malam daga hutowa daga gidana da sahe kan kwanar gidana na taga moto na huto kenan, wa'in yara suka shigo kwanar a guje suka karya ni kuma suka tsere. Ya ce wallahi malam sai da jari na kakkaf ya ƙare, matata ta sai da kominta a kan jiyata, kuma aka mun ɗori ɗori malam so wajen huɗu ana tada ana ca bai yi ba. Da ka san su ma likitocin sai a hankali, sai an ɗaure shi an ajiye shi a likita an ɗora ya yi wajen wata 5 6 ya zo a ɗaga a yi radio ya ce a c'est pas cicatrisé, kuma sai a ce saki. Aka yi kurkuce ya koma ya tsallako ya zo ya yi na Hausa, aka yi ina ne aka kwasa aka tafi Kano da Kyalde. Allah ya ba shi lafiya. Ya kamata mu kiyaye. Sai abu na gaba da shi ma jari ne, le bon comportement, halaye na gari. Halaye na gari. Jiya, shekaran jiya afuwan da daddare na je Maraɗi, ina dai gaya muku abubuwan ma kusa da suka faru kenan. Sai ga wani daga Katsina ya ce malam na yi ganin karatun da kake a TikTok da sauransu bisa kan noma da wani waye. Ya zo ba da takardun shi ya nuna, Malam Abdurrahman sunan shi, ya ba da takardun shi ya nuna, ya ce mini shi dila ne na taki. Ya ce in akwai matasa amma nutsatsu adalai da za su kimtsa suna shirye shi noman rani, a yi halaka kowa ya samu nashi, ni kuma ina da taki kaya guda, za a iya haɗa ƙarfi da ƙarfi ai kolabore a yi. Sai dai so ake nema nutsatsu masu halayen kirki masu amana. Kuma ina tabbatar muku wannan mas'alar tana da wahala yanzu. Da yawa daga cikin matasa in ka ɗauki hannun jari ka ba su, ka ɗauki dukiya ka saka masa a hannu, za ka ga taɓargaza, za ka ga yadda ake so a ma kai da kai. Gauga yake nashi, gaugawa. An ba shi shago ne, tsaron shago so yake gauga ya ha'inci mai shago ya cuce shi, shi ya gauga ya yi nashi. An ba shi dukiya ce a zo a yi wani abu da shi, ana kama hanya zai cuce ka. To ya kamata ka samu halaye na gari, amma shaida ta ƙware. Kuma ina tabbatar muku kalli duk wanda yake da halin ƙware. Sai dai ku kiyaye mas'ala guda biyu. Mas'ala guda biyu. A ƙarƙashin ayar inna khaira man ista'jarta al-qawiyyul amin, ƙarhi, aminci. Al-amin ɗin wannan duk wanda ya haɗa siffa ta gari. Na ga da yawa daga cikin matasa masha Allah, musamman ustazai. Musamman ustazai. Shi ba zai cuce ka ba. Shi kam akwai amana, sai dai rago ne, san banza. Shi fa baya kazar kazartuwa. Ba zai sha wahala ba. Kana ji kana gani aikin da kake so ka dora shi kuma ana son mai kazar kazartu, mai amana. In ka kirayo shi to a nan za ku bata, ba zai cuce ka ba. Amma kuma aikin ba zai tafi ba, to aikin banza kenan. Sai bata ma komi tahiyar. Wani lokaci na ga wani matashi an bashi wata sana'a da yake na san shi, ustazi ne masha Allah.
Yace ba zai iya ta ba, shine matsalar shi. Ba zai cuce ku ba, amma ba zai iya ba. Ba zai iya. Yau da yawa an ba su adaidaita sun bari saboda ba su da kazar-kazar tuni. Yau da yawa an ba su shago, tsaron shago, kaga zama ne ma a shagon ko galibi, amma wallahi sai ka tarar tunda dai ba su da amana, amma dai ba su da initiative, ba su da kazar-kazar tun. In ka zo ka mishi sallama, da kyaliya amsa, da kyaliya tashi, da kyaliya doko, da kyaliya meka ma, da kyaliya yi canji, da kyaliya baka. Haba da Allah, ya za a yi haka? To hali na kirki gina shi ake, neman shi ake yi, tabbatar da shi ake a rayuwa ta hanyar zuwa makarantu. Wannan kuma ƙofar samun shi shine ina? Makaranta. Makaranta kuma ta islamiyya. Shi yasa jiya da kake ana cuwa-cuwa, cin hanci da rashawa, zalunci, cuta kaza, wannan comportment ne ba a samu halin kirki. Yau da yawa daga cikin mutane, musamman fonctionnaire, musamman ma 'yan aikin a bariki, wannan siffar aka rasa, musamman mata ne ta adalci. Kaman ta wata kwaldef, wata wace ce, duk da aka yi duka wannan, wallahi ba za su iya yi ba, sai in mutum yana jin tsoron Allah, yana da halin kirki, baya so ya taɓa dukiyar mutane. Amma mutanen nan namu, yanda suka saba halin ɓera, cuta, ƙara zero, cin hanci da rashawa, abin sai dai la haula wala quwwata illa billah. Kuma wanda baka tammaha ne ma sai ka tarda yi yake, kuma ci yake yi, kuma ma ƙarshe gani ma yake daidai ne. Duk service ma babu wani service ɗaya da bai ɓace ba, ko ina ne, ko ina, tun daga ƙololuwar ƙololuwa har zuwa ƙasan ƙasa, in ka je kowa cuwa-cuwa yake so yi, saboda ba halayen kirki. Takarda sample in ka je ka ba da ta shiga surfi, ka shiga uku, musamman baka da kowa. Wani aboki na ce kai takardar shi wani minister, ba na faɗe shi ba dan ka ce minister ɗin, a duk minister ɗin san ma tilo duk ɗaya ne, tun daga na justice har zuwa na shara inda kwai duka, in ka je sai ka tara wannan cuwa-cuwar dumu-dumu, kuma kowa ya san ana yi. Ya ce da ya je kai takardar shi, aka kalla, aka ciccika, aka yi ordoni, aka yi komi da komi, aka ce to yaya, bawan Allah ustazu, shi yake ikhlasi ne da tsoron Allah da tauhidi. Sai ce to yaushe zan dawo? Ah to na pas compris le langage. Ce satin sama ka dawo. Ba Allah ya sahiya ya zo ya tarda secrétaire, yaya le chef a voyagé, chef ya yi bulaguro, sai yaushe? Satin sama. Ya tafi. Ya ce wallahi wani lokaci kuɗin taksin da zai kai shi ministar ɗin aiki ne. Ya burka ko ya zo, shiru shiru, kawai abu aka rasa, shiru. Ya ce ranar sai ya zo ke faɗa cikin abokai, ce takarda ɗaya sa hannu a Nijar kaza kaza na ta surutu. Aka ce ka ba da wani abu? Ya ce wallahi ya zai ba da wani abu, subhanallah subhanallah, kaza ne. Ya fara wa'azi, ce a Ustaz, Ustaz, duk wa'azin ka kai je minister, wallahi akwai na kirki a minister, akwai mutanen kirki, ni na san su, amma wannan ɗabi'a ce da ta yaɗu, ta yaɗu, ta yaɗu, ta yawa a minister diyawa, a ma'aikatu diyawa. Akwai mutanen kirki masu adalci, masu tsoron Allah, ba sa ci, ba sa cutar mutane, amma masu yin sun yi yawa ne. Yace to ya ake yi? Kawai dan wani abu za ka kai mata. Ce kamar aka ce wannan ministar ɗin, wannan secretary ɗin, wallahi in ka kai mata, mai sunan shi wannan juƙin ju na cikin ɗan karta-karta nan da aika daga Najeriya, exotic, ka kai mata exotic. Shi wannan exotic ɗin dukkan shi ban sani ba, jika ne ko jika biyu? A yayi shiru, ya ce to darura dole ka sauko daga ustazu, ka bar baban kowane babu ya kare shi, ka shiga baban darura.
Ko akwai babu, ko dole ka buɗe ƙofar ka kutsa ka shiga motar darura. Ce to darura ne, ya muka iya? Ya ce ya so exotic ɗin shi ɓulele mai sanyi ya taho da shi, ya zo ya gaida ta, ya ga ya aji. Ya ce yaya takardu? No, attends, je vais regarder. Aka leƙa, aka ɗauko, ah oui, shikenan, aka daidaita, aka je gurin shi, aka sha hannu, aka zo aka bashi kayan. Saboda exotic na 1000 francs aka sa shi satuttuka yana zuwa yana zuwa. Wannan halayenmu ne, aikin da muke yi ne, mu ya mu ne, mu ne dai, mu ne, mu ne Hausawa, mu ne Zabarmawa, mu ne Bare-bari, mu ne Tubawa, mu ne Buzaye, mu ne kowa ɗan Nijar, muƙin muƙin dai, musulman ne dai muƙin. Mu ne muke wannan comportement ɗin a gurinka, ɗan uwanka ba za ka taimaka mishi ba, kuma biyan ka ake yi. Wallahi rashawa ce, cin hanci ne, azaba gare shi. Arzikin da zaka samu ta wannan baban ba za taɓa yin albarka ba. Kuma shi yasa duka gansu ya ƙare cin hancin da rashawar da cuwacuwar gaba ɗaya, sai ya tara kuɗin, ya tara miliyan 2, miliyan 5, duk na cuwacuwa ne. Allah sai ya sa mishi wata cuta a ƙugu, da kyal zai zo biro, sai a rasa yadda za a yi, sai a kai ka gurin le neurologue. Ka san su ko ba su da daga ƙafa, wallahi ba su da daga ƙafa. Su fara rangada ma wa'ansu gwabza gwabzan facture na maganinnika, abu kaɗan kuma su ce operation, su je su shingine ka, su fara zabga ma allurori. In ta ɓaci a ce ka je Tunisia, halas, sai ka je ka kashe kuɗin ka dawo, kuma point zero, kuma ci gaba sake. Kuma ba wanda yake kallon wannan darasi karatu. Ya sayi mota an saci, ya sayi mota tana ta pan, tana ta pan, ya sayi mota ligaraji sai ta cin shi banza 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 kullum. To hali na kirki, matasa mu je makaranta, mu je mu koyi halaye na kirki, adalci, gaskiya, ƙoƙari, juriya, tausayi, amana, duk mu tattaro ina halaye, rashin girman kai, ladabi, biyayya, da'a, girmama manya, tausaya mutane. Wannan halayen masu gwalagwalan arziki ka haɗa su, wallahi ba ka tsiyarta. Kana zama za ka ga an ce aka maka lazo, zo ga wani aiki ka kama mana, zo ka mana kaza, zo mu yi kaza da kai, saboda amanarka. Amma duk ƙwarewar kan ana shakka ka ce wane ya iya aiki amma mugu ne, kana ba shi kuɗin ka kashi uku. Wannan kuma kowace sana'a kake yi, ko tela ne, ko kafinta ne, ko mi kake yi, magini, ko waye kai, in baka da wannan bon comportement in zaka ruguzar da arzikin jarin, kuma jari ne shi karan kanshi. Sai siffa ta gaba shine jama'a. Akwai sauran lokaci? Jama'a wannan kuma yana da halaka da abu na gaba, abin da makaranta yanzu baya kai, afwan, hali na kirki. Ka samu jama'a an san ka, an san ka, an san ka, ko kowa ya da kai. Yawan adadin mutanen da suka san ka arziki ne, yawan ƙofofin da zaka buɗe aika neman ka akan abubuwa da yawa. An tashi ka ce ah, akwai wani aiko taɓo shi, wani ma ce da akwai wani, har ka ga aikin ya ma yawa. Amma duk abin da za ka yi in baka da jama'a, ba wanda ya san ka, kaɗan suka san ka, kana da ragowa. Il faut être social, shine zancen iya mu'amala da mutane kuma da gaskiya. Kana zamne za a nemo ka, wallahi kana zamne ba a cewa ƙaryarka ta ƙare, a ba a cewa gaskiyarka ta ƙare, sai dai a ce ƙaryarka ta ƙare. Ka iya gina gaskiyar nan, ka iya jurewa, ka iya sanin jama'a, kowa ka yi da wannan ya ji daɗi, ka yi mu'amala da wancan ya ji daɗi, ka yi da wancan. To wannan ba ƙaramar publicity ba ce. Sai ga an kai labarinka, an kai labarinka, an kai labarinka, kana zamne za a kira ka a ce wane Allah wannan wane ba mu labarinka, muna son mu yi aiki da kai guri kaza. Bagwas sai ka samu. Shi yasa kana nan zaka ga kana da ayyuka guri daban-daban, guri daban-daban. Wallahi da ko wani ma'aikaci na kafinta ne, kullum ina yaba shi, ba zai ma ƙarya ba, zai ma aiki da kyau, kuma a kuɗi mai rangwame. Shi yasa yau da wuya ka kiraye shi ka ji baya kan aiki, da wuya ka kira shi ya ce ma wai a muna zamne. Duk wanda kaga ka kiraye shi kace yaya wani, ce to dai wallahi a zamne dai muke yanzu ba komai. Da aikin hannunka kana zamne baka iya ba.
Ko kuma ka da amana. Amma in ka iya ka ƙware, in dai aikin hannu ne da ake buƙatar shi, gaskiyar magana yanzu da wuya ka zama to disponible ma. An iya samun ka lokaci zuwa lokaci, amma zaman banza zai ma kaɗan, zai ma ƙunci. To wannan kwa shine yawan mu'amala da mutane, mu'amala mai kyau, sanin mutane, kuma yin aikin gaskiya da mutane. Wannan kayi da shi an wuta lahiya, kayi da wancan an wuta lahiya, kayi da wancan an wuta lahiya. Wallahi zaka ga ana ta yaɗa ka, ana ta yaɗa ka, ana ta neman ka. Kana zaune zaka ga kwantara mai gwaɓi ta zo. Mai gwaɓi nake gaya ma. Sai ka lashe kayanka cikin sauƙi. To ina ga mun yi guda huɗu. Huɗu muka yi. In dai kuna so muke na biyar ɗin sai muku na biyar. Shine ilimi. Babban arziki. Babban arziki. Jiya muka ƙare wani nazari bisa kan a jami'ar Maradi. Ana ƙarewa kwana 3 muka aka ɗauki shi 250 aka manna mana sa aljihuna. Saboda akwai abu, kana da karatu za a neme ka. Ina hanya kira aka ce foraji a guri kaza, ce yayi, za mu iya yi, yaushe kuke so, nan da kwana kaza, muka ce muna iyawa, yaya za a yi, a ga tsari. A waya ana tuƙi aka yi kali aka ce ga avance ɗin miliyan 1. Ina gaya muku ba don komai ba, don kawai ina son matasa mu karatu. In Allah ya ma baiwa, kai ƙoƙari ka jure, kai haƙurin wahalar karatu, kai yi shi kuma da kyau, ka gane ka yi shi da kyau, ka haɗa da wa'incan siffofin. Wallahi hanya ce kuma ta samun sauƙi ɓangaren jari da arziki. Ba za ka cuci kowa ba. Wannan kuma kamar yadda na gaya muku, babu hanyar da za a same shi sai hanyar karatu. Kuma yana daga cikin abin da ya kawo jari da gaugawa. Sai dai shi kawai kafin ka same shi yana ɗan wahala. Sai ka ba da lokaci, sai ka gasa ƙwaƙwalwa, sai ka yi ƙoƙari. Amma kana samu, wallahi an wuce gurin. Allah zai ma fatahi. Wannan kuma kowane fanni, in dai ilimi ne, kowane fanni ikaratun ka gani. Ikaratun kuma mai kyau, mai tsafta, musamman ma kuma ababen da yake da alaƙa da ci gaba da fasaha da kimiyya. Za ga an nemo ka, an jawo ka a jika, an zo an yi. So ina ganin nan za mu tsaya domin satin sama sai mu guda biyar ɗin saura insha Allah. Da wannan za mu ce subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.